Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ribar uwa kashi na uku. Ƙarfe 4 tana yi za ta tashi ta hau wanke wake, tana gama kuma za ta fitar da komai da za ta yi amfani da shi, tare da ɗora ruwan wankan yara. Tana idar da sallah asuba za ta ɗora ɗumaman tuwo, yayin da Ado zai ɗauki markaɗen wake ya kai gidan Yarabawa, gidan wani malami kusa da su, wanda matarsa ke da injin markaɗe. Yana da daga markaɗe za ta hau tuya ƙosai. Dama ta riga ta yi wa Iro da Halima wanka, shi ma Ado sai ya je ya ɗebi ruwan wanka, ya yi wanka. Kankace me, za ka ji ana sallama ana tambayar ƙosan sile 1, sile 2, har ma kusan ₦1. Kankace kwabo ƙosai ya ƙare. Tana tattare kayan da ta yi amfani da su wajen tuyar ƙosai, ‘yarta Halima ta kira ta. Innayi, Innayi. Ba tare da ta jiyo ba ta ce, Halima dama biki tafi makaranta ba? Innayi na tsaya na yi fitsari ne. Wai ki ga Baffa zai bi ni makaranta. Sai lokacin Innayi ta jiyo ta kalli Halima da ɗan ƙaramin ɗanta Baffa tana murmushi. Kamar ba yau ne take ganin rayuwarta ta baya ba ta da ma'ana ba, saboda ɗanta Husaini da ya rasu. Gashi yanzu yara ɗaya-ɗaya har huɗu, kuma ba wai ta cire rai da sake haihuwa ba ne. Allah kenan mai jin ƙan bayansa. Sana'a sa'a, domin kuwa Inayi ta yi sa'a. Dan gaba ɗaya kwatas ɗin na makarantar Teachers College Misau, idan kana neman ƙosai mai daɗi, mai garɗi, to ƙosai Inayi ne. Kuɗin da Inayi take samu ta hanyar sana'arta ya ninka albashin Buba sau huɗu. Ganin matarsa na samu sosai ya sa Buba ya sake mata gaba ɗaya ragamar gidan. Ba dama ta tambayi abu sai ya ce ai tana da kuɗi ta yi amfani da su. Haka nan duk wata hidima da yake yi da sai ya rage kusan kaso 70. In ya je ya ciyo bashin kuɗi to Inayi ce za ta biya. Baya kunya tambayar ta kuɗi kamar wanda shi yake mata wahala. Duk kuɗin da ya karɓa da sunan aro kuwa to babu ranar biyan su. Kunya da girmamawa ga miji ya sa Inayi ba ta iya tambayarsa kuɗin. Don tana jira akan zai biya, har ta yarda cewa duk kuɗin da Buba ya karɓa to ya zama sadaka. Mutane da dama da suke ganin cinikin da Inayi ke yi suna mamakin yadda ko kaɗan babu canji a tattare da ita. Ba ta saka kayan yayi ko kuma ta sayi abin yayi. Koyaushe kuɗinta yana ƙarewa akan hidimar gida da ta 'ya'yanta. A lokacin sallah, haka za ta ƙoƙarta ta siya wa yaran nata kayan yayi, amma idan ka dube ta, sai ka ga ita ba ta saka kaya irin haka. Kullum aiki take yi babu hutu. Mutanen da suka santa sosai sukan tausaya mata domin Inaya mace ce ta ƙwarai, sai dai bata yi sa'ar miji ba. Ɗabi'un Buba ko mutumin da bai taɓa shiga aji ba ba zai yi ba, amma shi da yake da satifiket ɗin primary school, idan ka auna ɗabi'unsa abin sai ya baka mamaki. Mutum ne mai bala'in son kansa da mugunta. Ina yana da tsohon ciki mahaifin Buba ya rasu, kafin sati 2 aka raba gado. Buba ne ɗa na biyu, kuma su biyu ne maza, sannan ɗaya ƙanin nasa ya jima da rasuwa. Sai mata guda huɗu. Da aka raba gado, Buba ya samu gona da shanaye. Wannan gado ya sa Buba ya fara gini a cikin gari. Domin wannan ƙaramin boys quarters ɗin da suke ciki ya musu kaɗan. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙarasa ginin. Saboda dama gini ne da aka fara ba a ƙarasa ba, shi kuma ya siya ya ƙarasa. Yarinya mace, Inaya ta haifa, wadda ta ci sunan Sa'adatu. Da yake akwai ɗan kuɗi a wajen Buba, wannan karan ya yi abin kirki. Ya siyi kaya sosai lokacin suna. Rabon da ya siya Inaya kayan suna haka tun lokacin haihuwar Ado. Atamfofi masu kyau guda huɗu ya siya mata don ta yi shigar suna. Ya so ma a ce a yi sunan yarinya a sabon gida, amma haka bai yiwu ba don bai ƙarasa ba. Inaya ta farin ciki sosai ganin irin hidimar da ya mata, har take tunanin Buba ya canza. Kafin rasuwar mahaifin Buba, Harira ta fito daga gidan mijinta, ta fara zawarci a karo na biyu. Akwai matan da kwata-kwata ba sa ganin canza aure a bakin komai, inda sai kaga wata macen ta yi aure ta fito kamar sau uku. A lokacin da take zawarci, Harira ta ji labarin dukiyar da Buba ya samu lokacin da ubansa ya rasu. Duk da yanzu ba da ba ne, hakan bai hana ta ƙoƙarin neman Buba ba. Domin cikin manemanta duk tsofaffi ne, 'yan shekaru 50 zuwa 60. Wani lokacin maza sukan yi wani abu don su nuna isa da mulki a kan mace. Hakan ce ta faru a wajen Buba, domin yana jin labarin auren Harira ya mutu, ya dano kai cikin manemanta. So yake nuna mata iyakarta, Kasancewar ta ƙi shi a baya. Ba wani ɗau lokaci ba Harira ta amince da Buba, yayin da shi kuma ya kawo kuɗi masu yawa a matsayin sadaki aka ɗaura masa aure. Batun tarewa ya ce sai nan da sati 3, zuwa lokacin ya kammala komai na gidansa. Haka kuwa aka yi, domin a cikin sati 3 ya kammala komai, yayin da Buba ya kai Harira ta je ta ga gida, ta kuma zaɓi ɗakin da take so. Da yawa maza sukan tafka wannan kuskuren, ko na ce cin fuska. Namiji ne zaka ga yana tare da mace shekara da shekaru, lokacin da ba shi da shi, tana zaune da shi, ta taimaka masa, amma da zarar ya samu abin hannunsa sai ya fara magana ƙarin aure. Ba a nan ne matsalar ba. Matsalar shi ne, amarya na zuwa za ka ga ya juya uwar gida baya, ya dinga fifita amarya akan uwar gida, ya dinga ganin ai uwar gidansa is outdated. Inna yana zaune tana ba sa nono, Buba ya shigo da sallama, muryarsa ɗauke da annashuwa. Inna ya tai masa sanda zuwa cike da ladabi, tana tambayarsa ko ta kawo masa ruwa, ya ce ta bashi. Leda da ya shigo da ita ya miƙa mata, ya ce gashi nan, sai ki ɗinka don ranar Juma'a za mu tare a sabon gida. Inaya ta amshi leda tana godiya tare da addu'a Allah ya sa su tare a sabon gida lafiya. Bayan ta gama shayar da ‘yar, ta fara ƙoƙarin shimfiɗar da yarinya da ta riga ta yi bacci. Abanka da jariri bai san komai ba sai bacci da bacci. Kamar daga sama ta ji Buba ya ce, Fadima, na ya aure fa. Da fillanci ya faɗa, duk da kuwa Buba bai cika yin yaren nasu na fillanci ba. Kaso 80 cikin maganganunsa Hausa ne, don ko a yaransu ma Hausa yake musu. Innayi ce ta dage da yi musu fulatanci har ta kai suna ji. Ta yi murmushi mai ciwo ta ce to Allah ya sanya alkhairi. Duk wani abu da ke taso mata tana ƙoƙarin danne shi, ba wai ta sa a ranta ita kaɗai zai rayu da ita ba, ko kuma tana kishin auren da yi. Ko ɗaya ba wannan ba ne. Ɗacin da take ji a ranta shine yadda har yanzu Buba bai ɗauke ta a bakin komai ba. Idan da adalci, ai tun kafin a auren ya kamata ya sanar da ita. Amma kwatsam sai dai kawai ya ce mata ya yi aure? Irin rashin adalcin da maza da yawa ke tafka matansu, Allah ne kaɗai zai saka musu. Daga ƙarshe duk wani zagi da tsinuwa akan mace ake saukewa. Buba bai tsaya a nan ba, ya ƙara da cewa ita amarya gobe Laraba za ta tare a gidan. Wannan karan ma murmushi Inna ya tai, ta ce to Allah ya sa a tare lafiya. Buba ya amsa da amin yana murmushi. Wani lokacin idan mace ta fiye yin sanyi da yawa, namiji yakan ɗauki wannan sanyin nata a matsayin wata ƙofa ce da ya samu domin ya musguna mata. Yayin da macen da take da zafi, sai ka ga namiji yana kafa kafa da ita. Wannan yakan sa da yawa mata ba sa zama wannan sanyi-sanyin, ko kuma idan ma sun fara, sai ka ga daga baya sun daina. Mutane kamar Inaya kam ba sa iya canza halinsu, ko da kuwa za su ƙare rayuwarsu ne da namijin da baya ɗaukarsa da daraja. Ranar Juma'a kuwa, Inaya da 'ya'yanta suka baro kwatas, suka dawo cikin gari a gidan da Buba ya gina a unguwar Kukaɗi. Inaya da ta zo, ta yi tsammanin tana zuwa za ta ga amarya budurwa, sai ta ga bazawara, wacce take ganin idan Harira bata girma Buba ba, to za su zo daidai a shekaru. Sai dai meye nata a ciki, Buba da ya gani yana so shi ya ɗauko ta. Gidan nasa ba laifi, wadatacce ne, domin da ka shigo akwai zaure inda aka yi ɗaki ɗaya, sai idan ka shiga cikin gidan kuma akwai ɗakuna biyu a jere, sai wasu ɗakuna biyun su ma a jere suna kallon juna. Can wani fili kuma an fara ginin ɗakuna huɗu irin na farkon, amma ba a ƙarasa ba. Akwai ban ɗaki guda biyu, akwai kuma ɗakin dafa abinci, akwai rijiya da kuma ƙatuwar bishiyar dabino. Ɗakin da Buba ke son maida nasa saboda ya fi girma, shi Harira ta zaɓa, da haka dole ya koma ɗaya ɗakin. Ko kaɗan girman ɗakin Harira bai tsole wa Inaya ido ba, ita kan tunda akwai wadataccen wuri alhamdulillah. Rayuwa kam ta juya Innayi, domin a da tana nan ita ɗaya da 'ya'yanta, yanzu kuma sun koma su biyu, ga agola guda uku da Harira ta zo da su. Wani lokacin wasu mazan suna da sakaci, za ka ga 'ya'yansu ba wai yara ba ne sosai, amma da zarar sun rabu da mace sai su bari ta tafi da su agolanci. Ba wai agolancin ba kyau ba ne, a'a, amma wani lokacin duk munin gidan uba ya fi maka akan ka je kai zaman agola a wani gida. A yadda Buba baya daraja Innayi, haka Harira ma bata daraja ta. Ta kowace kafa da ta samu ƙoƙarin musguna Innayi take. Ganin Innayin bata tanka mata, ya sa maimakon ta dinga ragewa sai abin ma ya dinga yin gaba-gaba. A haka sai ga labarin Baffa Habu ba lafiya, aka aiko wa Inaya akan ta je ƙauye domin Baffa Habu na son ganinta. Inaya ta faɗa Buba inda ya amince ta je ta yi kwana 2.
Sa'a kawai ta ɗauka ta je ƙauye saboda sauran yaran suna zuwa makaranta. Ko da ta je ƙauyen, Baffa Habu magana gado ya mata, domin tun da aka raba gadon ɗan uwansa bai danƙa Faɗima nata ba saboda ƙarancin shekarunta. Ya ci gaba da kula da dukiyarta, gashi yanzu cikin shanayen da aka bar mata har sun hayayyafa sun yi yawa. Gaban sauran 'yan uwansa, Baffa Habu ya sa aka fita wa Faɗima gadonta, wanda ba ƙaramin mamakin dukiyar ta yi ba. Shanaye ne 37 da kuma gona, ga kuma gida mai ɗakuna biyu, wanda cikin gidan gadonsu ne dama mahaifinta Muhammadu ya gyara, ya zauna da matarsa Aminatu kafin rasuwarta. Inaya ta yi kuka sosai domin Baffa Habu ya riƙe amana. Tun da renonta ya koma hannun shi, bai taɓa bambanta ta da ‘'ya'yansa na cikinsa ba. Ga matarsa Hebbi ne, ita ma akwai kirki, don ta riƙe ta tsakani da Allah. Bayan ta dawo ne ta sanar da Buba duk abin da aka yi. Buba ya sha mamakin dukiyar da Inaya ta samu, don ko shi da yake ganin ya gaji dukiya sanda mahaifinsa ya rasu, bai kamo rabin da abin da Inaya ta samu ba. Wannan dukiya da ya ji labari ya tsole wa Buba ido. Nan da nan ya fara shirya Inaya magana akan yana son ta bashi aron wasu shanu ya siyar ya ƙarasa ginin gidansa da shi. Idan ya samu kuɗi zai maida mata. Allah sarki Inayi, ta danƙa mijinta ragamar dukiyarta. A tarbiyyar da aka ɗora ta, miji yana da damar da zai iya amfani da dukiyar mace a duk lokacin da yake so. Rashin ilimin addini da na zamani yakan sa da yawa mazaje suna cutar da mata, don kawai matan nasu ba su san haƙƙinsu ba. Buba bai yi batun gini ba ma, sai da magana aurensa ya kankama. Ƙauyen Saɗe ya je ya nemi yarinya budurwa 'yar shekara 15 wacce ta ƙarasa makarantar firamare. Da yake yanzu an fara barin 'ya'ya mata a ƙauye suna karatu, musamman primary school, ba kamar da ba. Magana auren ma bai gaya Inayi ba, a bakin Harira ta ji, wadda tun da ya mata magana ta tada jijiyar wuya akan bata yadda ba. Shi ko ya ce mata huɗun nan sai ya cika su ris. A gurin da namiji ke iya buga ƙirji kawai kenan, namiji mijin mace huɗu ne. Bai san haƙƙin mace ɗaya a kansa ba, balle har mata huɗu. Amma haka zai dinga ɗaga kafaɗa yana burga, shi namiji ne, ai zai iya auren mata huɗu. Ya ciyar da su, ya tufatar da su, ya yi adalci a tsakaninsu, duba damuwarsa ba ne. Shi dai damuwarsa yana da ƙarfin da zai iya saduwa da mata huɗu, da haka zai auri mata huɗu. Ko da daga baya, da yawa ina ya magana auren, ya taka addu'a kawai ta masa, duk da kuwa can ƙasa ranta, ta san Buba da dukiyarta zai ƙara aure. Ba a ɗau lokaci ba amarya Aisha ta Indo ta tare a gidan. Ƙosai da Inaya take yi ya fara kasawa. Gashi cinikin ba kamar can kwatas ba, da a unguwar tasu gida uku ake tuya ƙosai. Wannan ya sa ta yi wa Buba magana akan ya siyar mata da shanu ta yi jari. Ta fara sai da wasu abubuwan a gida. Yadda ka san dukiyarsa ce, haka ya dinga hura hanci yana kame-kame, kafin daga baya ya amince. Daidai kuɗin da zai ba Harira da Indo, haka zai bata duk ranar girkinta. Gashi kuma ita ke da ‘ya'ya da yawa. Dan bayan Sa'a ta sake haihuwar Idrisa. Shi yasa ta ga dole ne ta ƙara da wani abin dan sana'a ƙosai ya ja baya. A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya da daɗi ba daɗi, haka iyalan wannan gida ke rayuwa. Inaya kam ta zama mai sana'a 10 da 20. Ita ce ƙosai, ita ce sai da ice, daddawa, ga kayan miya. Kuma alhamdulillah akwai albarka a ciki. Harira ma da ta ga halin Buba ba zai kai ta ba, sai ta fara sana'ar sai da masa. Indo kuma sana'ar kitso take yi. Zuwa yanzu dukkansu halin Buba ya bayyana musu a fili. Buba kansa kawai ya sani. Albashinsa bai taka kara ya karya ba, amma a hakan baya masa adalci. Tun su Harira da Indo na faɗa kan ƙarancin kuɗin cefane da yake ba su, har suka haƙura suka bi sahun Inayi, suka rungumi haƙuri. A gidan yanzu kowa tashi tafi shi suke. Harira ta haifi ɗa ɗaya mai suna Yusufu, da yake sunan mahaifin Buba ne suna kiran shi da baban gida. Ita ko Indo yaranta biyu, Rabi da Maryam. Inaya kuma ‘ya'ya shida. Ado ya gama secondary school, ya samu admission a Teachers College, wadda yanzu aka yi upgrading ta koma AD Rufa'i College for Legal and Islamic Studies Misau, wato ADR CLIS. Ran nan ya zo ya sanar da Buba tare da maganar kuɗin registration da sauran abubuwa. Buba ya haushi da faɗa akan shi lokacin da yake shekarunsa, a lokacin ya fara aiki yana ciyar da kansa. Amma shi a shekaru 18 ba abin da ya sani sai dai a bashi ya kashe. Ya haɗa da cewa bokon banza bokon wofi. Ado ya bar wajensa cike da ɓacin rai. Kai tsaye wajen Inna ya nufa yana ƙorafi. Da abin da bai iya faɗa wa ubansa ba, shi yake gaya wa uwarsa.
Tunda dama uwa uwa ce. Innaye ta fara bashi haƙuri tare da alƙawarin za ta san yadda za a yi a samu kuɗin makaranta. Haranta tana son ‘'ya'yanta su karatu saboda yadda rayuwa take canzawa. Sai dai duk da haka, Ado bai da niyyar taimakon kansa, don ba sana'ar da ya nema ko kuma yake yi. Da farko ma uban shi ya kai shi shagon ɗinki da zai riƙa zuwa idan ya dawo daga makaranta, amma ya fara zuwa ya ji wahala ya gudu. Ƙaninsa Iro kuwa, shi da kansa ya kai kansa shagon wani bakaniken mota yana koya, gashi yanzu sosai yake iya gyaran mota. Kafin sati, Inaya ta harhaɗo kuɗi ta ba a Ado, ya karɓa ya je fara registration. Halima ta zama 'yan mata, kuma alamu sun nuna aure take so, ba makaranta ba. Dama Buba ya ce babu yarinyarsa mace da za ta yi gaba da sakandare. To Halima kuwa tun tana JS2 ta fara tsaya da samari. Inaya ta yi mata magana akai ta ƙi ji, don haka ta haƙura ta zuba mata ido. Ta so a ce Halima ta ƙarasa sakandare ɗin, kamar yadda Buba ya ce, amma a yadda take yanzu, du ta watsa da karatun ta ma daina zuwa. Farin fata da kyau shi yake ruɗar da Halima, yadda samari ke yayinta kuma yana ƙara mata falli. Cikin masu zuwa wajenta ta fi ba Alhaji Nuhu muhimmanci, saboda dai ya fi sauran arziki. Yana da gida da mota, sannan ya je Maka. Ɗan kasuwa ne da yake tashi a lokacin. Ganin yadda ake yawan sallama da Halima ya sa Buba ya ce ta tsaida ɗaya a ciki, ta turo shi saboda baya sa a ɗau lokaci tunda ta daina zuwa makaranta. Halima ta bi shawarar zuciyarta da ta ƙawayenta, ta amince da Alhaji Nuhu. Inaya da ta ji zaɓinta, hankalinta ya tashi domin ta san mutum irin Alhaji Nuhu ba tsakani da Allah yake son Halima ba. Soyayya ce kawai ta sha'awa, saboda ƙuruciya da kyawun Halima. Amma Halima, ina guje miki auren da babu farin ciki. Idan har za ki bi shawarata, ki amince da malamin makarantarku. Allah ya kiyaye Innayi. Me za a yi da Malam Faruk baƙin talaka? Malamin firamare ne fa. Ni ba zan yi aure na ƙare kamar ki ba, kullum ba kwanciyar hankali. Innayi ta yi murmushi, ta ce idan farin ciki kike nema, ina da yaƙinin Malam Faruku zai faranta miki rai har ƙarshen rayuwarki. Yana da ilimin addini, ga na boko ma alhamdulillah yana da shi. Zai riƙe ki da daraja, kuma a gaba za dan Allah ne ki bari haka. Na riga na zaɓi Alhaji Nuhu shi kenan. Ki min addu'a kawai. Idan kuma ba kya son na shiga gidan arziki shi kenan. Inaya ta girgiza kai kawai tana jin ɗaci a ranta, dan ta hango kwaɗayi irin na Buba a tattare da ‘yarsa. Dalili kenan da ya sa Halima ta rufe ido akan sai Alhaji Nuhu. Tun lokacin da Alhaji Nuhu ya fara zuwa, Halima ta juya Malam Faruk baya, saboda shi baya kashe mata kuɗi kamar yadda Alhaji Nuhu ke mata. Kuma tun a lokacin take wa ‘yarta nasiha, amma sam ta ƙi ji. Gashi Buba ma ɗan kuɗin da Alhaji Nuhu yake sake masa idan ya zo, ya sa ya fi nuna ra'ayinsa akan Alhaji Nuhu. Ba a ɗauki lokaci ba, Alhaji Nuhu ya turo mutanensa, aka saka lokacin aure zuwa wata 3. Rabon da Buba ya waiwayi shimfiɗar Innayi ya fi wata 8. Shi ya sa a yau ɗin da ya buƙaci haƙƙinsa, ta sha mamaki sosai. Duk ranar girkinta baya kula ta. Iyakaci ya bata kuɗin cefane, ran da tsiyarsa ta tashi kuwa ya ce ba shi da kuɗi. A wajensa Innayi ta tsufa, ba ta buƙatar namiji. To dama ai buƙatarsa kawai yake biya, ya tashi ya tafi. Dan in dai batun gamsuwar kwanciyar aure ne, to kuwa tun ranar farko har zuwa yau, Inna bata taɓa samun wannan gamsuwar ba. A jahilcinta, ita ta ɗauka dama maganar shimfiɗa, to aikin mace shine mijinta ya gamsu da ita, ita kuma ta ɗauki ciki ta haihu. Bata san cewa yadda za ta gamsar da namiji, haka shi ma namijin yana da haƙƙin gamsar da ita ba. Da yawa maza na wannan kuskuren. Da mace ta fara girma, sai su dinga ja da baya da ita, suna ganin kamar ba ta buƙatar kwanciyar aure. Wasu za ka ji suna cewa, ai yanzu an girma, sai dai a bar wa yara wannan. Ko kuma idan mace ta nuna buƙatarta, sai su ce wai ke ba kya girma ne? Ko so kike ‘ya'yanki suna haihuwa ke ma kina yi? Wasu mazan kuwa ba sa damuwa da gamsar da matansu, suna biyan buƙatarsu za su tashi su yi gaba, shi kenan. Duk da yanzu abin ya fara raguwa, amma har yanzu wasu mazan ba sa damuwa da shin mace ta gamsu ko bata gamsu ba. In dai su sun gamsu, to shi kenan an wuce wajen. Kwanci tashi bikin Halima na matsowa, ana ta kan shirye-shirye, wanda duk da dukiyar Inaya ake yi. Dan idan ka cire gida, to Buba ba shi da komai. Shanunsa gaba ɗaya sun ƙare, haka ma gona ya siyar. Ba laifi an yi wa Halima kayan fidda kunya, duk da kuwa Alhaji Nuhu ya nuna ba sai an yi mata komai ba. Aka yi biki lafiya aka kai Halima ɗakinta tana da shekara 16 a duniya. Ba ita kaɗai ba ce, da Alhaji Nuhu yana da mata biyu kuma dukkansu sun haihu.
Don ana hidimar biki, Inayi ta gane tana da shiga ciki, wanda ya sa ta yi mamaki ƙwarai. Don autanta Idrisa ya cika shekara 7 kenan. Har ma gani take ta wuce haihuwa yanzu. Maimakon cikin ya sa ta farin ciki, sai ya zama kunya cikin ma take yi. Mutanen gida ba su farga da ciki jikinta ba, sai da ya kai wata 6. Harira ce ma ta taɓa tambayar ta ko ciki gare ta, lokacin cikin na da wata 3. Amma rashin samun amsa daga wajen Inayin ya sa ta watsa da zancen. Yanzu ke Inayi a wannan talaucin kike samun ciki? Yo ko Indo ai ta haƙura da haihuwa a gidan nan. Inayi ta sunkuya da kai cike da kunya, ta ci gaba da cura da dawar da take yi. Harira kan bata shiru ba, ta ci gaba da mita. Kafin dare kowa ya san Inayi na da ciki. Wai abin takaicin shine, Buba da kansa yake zagin Inayi akan ta ɗauki ciki bayan ta san ba kuɗi gare shi ba. Namiji kenan. A yadda Buba yake yanzu, yana samun kuɗi kaɗan, aure zai ƙara. Amma shi ne don za su samu ƙaruwa da uwar gidansa yake jin haushi. Haka Inayi ta shanye duk wasu maganganu da ake faɗa, ta ci gaba da renon cikinta cikin wahala, tunda cikin sana'o'inta babu wanda ta fasa. Allah sarki Inayi. Uwar kenan fa, macen kenan, turmin tsakar gida, ta shanye duk wani baƙin ciki da ƙunci, kullum tunaninta ya rayuwar 'ya'yanta za ta yi kyau, kullum tunaninta ya za ta kyautata rayuwar iyalinta, duk irin ƙunci da wahala da namiji yake saka ta a ciki. To, Inayi muna zuba ido mu ga ribar da zaki ci daga 'ya'yanki, don kuwa wannan mijin naki babu sauran wani fata a tattare da shi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.